Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 13. Har principal ɗin ya buɗe baki ya magana sai mutumin ya ɗaga masa hannu yana latsa wayar da ta zame masa dole. Ni kuma na sako yara na a gaba muka baro makarantar cike da dana sanin zuwan da nai. Sai da na sauke su a gida sannan na wuce wurin aiki na cikin damuwa. Damuwar rashin karatunsu da kuma na abin da ya faru a makarantar yau. Na yi mamakin ganin wani a kujerata, mamaki ba ɗan ƙanƙani ba, sai kuma tsoro ya biyo baya. Na so maraya wa zuciyata ko sun kore ni ne kuma, ko kuma wani abin ne. Ban ce wa Emmanuel komai ba balle bakon mutumin, kai tsaye na nufi ofis ɗin Oga Ɗahiru. Sai da na fara ƙwanƙwasawa ya bani izinin shiga sannan na tura na shiga. Gaisuwa na fara miƙa masa. Amma a maimakon ya amsa min sai ya kai hannu ya ɗauki wayarsa ya shiga waya da wanda nake zaton abokinsa ne, domin yanayin hirar da yake nuna haka. Yana tsaye gurin har yayi wayar ya gama, sannan ya kalle ni da murmushi a fuskarsa, kamar zai ce wani abu sai kuma ya miƙe tsaye ya zagayo inda nake, ya miƙo min hannu. Congratulations, yau kin hau matsayin Kabir. A yanzu kin samu ƙarin muƙami. Tsakanin miƙo min hannun nasa da kuma sanar min ƙarin girman sai na rasa wanne ne ya fi bani mamaki. Me yasa za a ƙara min girma kai tsaye bayan akwai waɗanda suka fi ni cancantar hawa kujerar Kabir? Da wata manufa ye? Ko kuwa dai rabo ne ya koka kamar yadda na kowa yake kokawa? Ba an karo ba na ji ya riƙe hannuna a cikin nashi yana girgizawa. Congratulations dai. Kabir fa? Na tambaya bayan na yi saurin cire hannuna daga nashi. Yana ta fargabar kar a ce min ya mutu. Sai ya juya ya koma kujerarsa ya zauna, ni kuma na bi shi da kallo. Kabir ya samu taɓin hankali. Abin nan ya taɓa shi har cikin ƙwaƙwalwarsa. A yadda suka rubuto mana ma an tafi da shi Legas yanzu haka, bayan an bar Kaduna da shi. Tausayin shi ya kama ni, a lokacin da yake can yana rashin lafiya yana fama da kanshi. A lokacin aka ɗauki matsayinsa na aiki aka bani. Da a ce ba ni bace murna zan yi, yayin da shi yake can yana fama da kansa. Ku kuka cire shi daga aikin? Dole ne wannan ai Halimatu, saboda kamfani ne ba aikin gwamnati ba. Ba za mu iya jiransa har ranar da ya warke ba. Ko ma ya warke ba za mu iya sake ɗaukarsa aiki ba. Babu tantama idan na sake buɗe bakina kuka ne zai fito. Hakan ya sa ban sake ce masa komai ba, na juyo kamar kazar da ƙwai ya fashewa na fito daga ofis ɗin. Halimatu, na ji kiransa bayan na fito daga ofis ɗin. Juya ne na koma cikin ofis ɗin ba tare da na amsa ba. Sai ya miƙo min wata takarda da ke tabbatar da zama na a position ɗin. Ƙarasawa ne cikin rashin ƙwarin gwiwa na karɓa na fito, na sake dawowa ofis ɗin mu cike da damuwa. Ina zauna a kujerar da Kabir yake sai hawaye ce salamu alaikum. Babu wani ɗan adam da za a yi wa bisharar ƙarin girma a duniyar nan ya ji babu daɗi, sai ni da tawa ƙaddarar ta zo a haka. Ba san abin da ya hana ni sukuni da farin ciki ba. Na kasa samun jin daɗi da annashuwa, tun ina hawaye kaɗai har na soma kuka mai sauti. Emmanuel ne ya ta bani haƙuri, amma sai na ji kamar ƙara hura min wutar kukan yake yi. Bayan kowace daƙiƙa 5 fuskar Kabir ce take min gizo. Rayuwar da muka yi a baya idan zai miƙo min wata takarda, ko ya karɓa, ko ya min wata magana, ciki har da yawan murmushin da yake min. Haka kuma ina ta jin sautin muryarsa. Ban bar gurin aikin ba sai da na rubuta takardar resigning ba tare da neman shawarar kowa ba. A lokacin da na aje takarda a ofis ɗin Oga Ɗahir baya ciki, hakan ya bani damar ficewa ba tare da shan kai ba. Na isa gida da kumburarrun idanuwa saboda kukan da na yi a ofis. Duk wanda ya kalle ni ya san bana cikin walwala da nishaɗi. Haka kuma daga baba har mama na ba su yi farin ciki da aje aikin da na yi ba. Ba su faɗa min ba, amma na gani a fuskarsu da kuma yanayin maganarsu. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Abin da suka faɗa min kenan. Ni kuma na amsa da amin. Kamin na taso na baro musu ɗakin na dawo ɗakin da nake kwana cikin damuwa. Kwana 2 da faruwa haka Abdulhamid ya turo magabatansa aka tsayar da magana. Baba bai yi komai ba sai da amincewa ta kamar yadda shari'a ta shari'anta. An saka lokacin auren saba'a ga watan Rajab, wato azumin tsofaffi. A daren ranar na kasa ganin walwala a fuskar Namra. Tun kan ne magana ƙannena suka fara cewa wai kishi ne. Ni kuwa na san ba kishi ba ne. Domin har yau Namra bata san cewa mahaifinta ya sake ni ba. Ita dai ta ga ya daina zuwa, mu kuma bamu koma gidansa ba. Kuma tun daga wancan lokacin da ta yi min maganarsa bata sake min ba. Namra ma ina ta san wani saki, balle ta kawo wani abu a ranta. Ko da yake yaran yanzu wayo ne da su ba kamar mu ba. Ina ɗaki ina fidda musu kayan bacci ta shigo ta kwanta a saman katifa. Tana ta kallo na kamar wata baƙuwarta. Ni kaina sai da kallon nata ya sa na tsargu, duk da kasancewar ƙaramar yarinya ce. Namra menene? Na tambaya ina ɗan murmushin da ban san ina ya samu hanyar fito min ba. Momi aure zaki? Na gyaɗa mata kai ina ƙarfafa ma kaina gwiwa. Dadi fa? Na ɗan yi jim kamin na amsa mata.
Na mura mun rabu da dadinku, shi yasa na dawo nan gidan na zauna. Shi yasa dadinku ya zo rana yana faɗa yana cewa sai an bashi ku. Ba za ki sake komawa gidan ba? Na gyaɗa mata kai. Shi ma ba zai zo nan ba? Nan ma na gyaɗa mata kai. Sai ta ɓata fuska. Kankace kwabo hawaye sun fara mata zuba. Janyo ta ne a jikina na rungume ta ina rarrashi. Na mara ai ba daina ganin daɗi za ku yi ba. Za ku gan shi lokaci zuwa lokaci. Ni kuma kuna tare da ni, babu wata damuwa. Kuka ta yi sosai kamar wacce aka yi wa bishara da mutuwar ubanta ko tawa mutuwar. Har wani shiɗewa take numfashinta na yin sama. Ni kaina ban san lokacin da na fara hawayen ba. Daga ni har ita haka muka kwana kamar marasa lafiya. Na kasa farin ciki da auren Abdulhamid da zan yi kuma na rasa dalilin haka. Washe garin rana Abdallah ya sallamo gidanmu. A wayance ya shigo falon ya gaisa da mama ya shiga gaishe da su baba. Sannan ya shigo ɗakin da nake tsaya a bakin ƙofa yana kallo na, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ni kuma na kasa kallon inda yake, balle har na buɗe baki ne masa magana. Yaran nan ya magana karatunsu? Sai a lokacin na ɗago na kalle shi, kwarjininsa ya cika idona, sai dai hakan bai sa na ɗauke kai ko na janye idanuna daga nasa ba. Na je Gwarza ba su karɓe su ba, wai sai da ubansu. To me yasa biki faɗa min ba? Yanzu idan ban yi magana ba haka zaki zuba musu ido karatunsu ya lalace? Sai na ji wani iri kamar ba ni ba. Magana yake da ni kamar wanda bai taɓa furta kalmar so a gare ni ba. Kin amince a kai su? Na ɗan kawar da idona daga kallonsa na girgiza kai alamar ban amince ba. Haba Halimatu, idan baki amince ba ya zaki? Ko Aminu zaki maida su ya saka su? Ya kamata a ce idan zaki abu ki dinga tunani gaskiya. Ko da yake har yanzu akwai ƙuruciya a tare da ke. Yaran nan ma ai mabiyi da mabiyi ne, ba wani dogon tazara ba. Sai na ji kamar magana ya faɗa min a cikin magana. Ban yi aune ba na ji yana wata magana da sautin dariya a muryarsa. Idan baki amince ba zan kai ƙarar ki gurin baba, na ce kin hana ni saka yarana a makaranta. Abdallah zan saka su. Na yi magana cikin muryar da ke karantar da mai sauraron ta damuwata. Sai ya min wani kallon tausayi ya min magana a hankali. Zan saka su Halimatu, kar ki damu. Kar ki min musu please. Ya roƙa kuma ya samu, domin ban yi masa musun ba, sai gyaɗa masa kai da na alamar na amince. Thank you, ya furta sannan ya fice daga ɗakin. Ni kuma na haɗiye wani abu mara daɗi da ban san ko menene ba, na rumtsa ido. A satin suka fara zuwa makaranta. Daga uniform har littattafai da school bus da ke zuwa ɗaukar su komai Abdallah ne ya. Aiki na kawai wanke musu uniform, shi ma ba kullum ba, domin ƙannena ne suke wankewa su goge musu. Ɓangaren abinci ma na samu sauƙi sosai, domin a makaranta ake ba su na safe da kuma ƙarfe 12, 1:30 kuma a kawo su gida. Tun daga lokacin kuma ban sake sa Abdallah a ido ba. Da na kira wayarsa ma don na masa godiya sai ya ƙi ɗauka. Wata rana muna cikin hira da Abdulhamid ne nake masa zancen yarana akan tafiyar da zan yi na bar su a gida. Amma za su riƙa zuwa ganina a gidanka. Na faɗa ina karantar yanayinsa. Haka ne, ya faɗa yana haɗiye yawo. Ni kuma sai na ji wani iri. Bai ƙarfafa min gwiwa ba kuma bai ce zai hana su zuwa ba. A ranar da haka muka ƙarƙare ba mu tattauna wani abin arziki ba. Misalin 10 dare na shigo gida. Ɗakinmu na wuce kai tsaye, sai na samu dukkansu sun kwanta a saman katifa sun yi bacci, har da Amal da bata bacci da wuri. Ido na ƙura musu ina ta kallon su, kamun na zauna na kai hannu na shafa su. Ina ta jin su kamar wasu marayu, zan auri wanda baya farin ciki da zuwansu gidansa. Ga mahaifinsa har yau bai leƙo ko ya turo a duba lafiyarsu ba. Gaba ɗaya ma sai na ji kamar na fasa auren kuma babu dama. Shimfiɗa na yi musu na kwantar da su a inda na saba kwantar da su. Amal kuma na rungume ta muka yi bacci rungume da juna. Tun daga lokacin wata irin shakuwa da ƙauna ta ƙara shiga tsakanina da ‘ya'yana, ba ma kamar Amal da take ƙarama. Har ta kai ko laifinsu ba na son a gani. Da na ji kukan ɗaya daga cikinsu sai na ji babu daɗi. Ban sanar da kowa zancen aurena ba sai da ya saura sati 2, ciki kuwa har da aminiya ta Hajara. A ranar da ta sallamo gidanmu ta nuna min ɓacin ranta sosai, har take labarta min wai mijinta ya fara gina gida mai fat 2 saboda ni da ita. Hajara baki da hankali. Babu wani rashin hankali Halimatu. Abokiyar zama ai tana da daɗi ko don yau da gobe. Kuma ko abban Afra bai aure ki ba zai ƙaro aure, saboda akwai son ƙarin auren a ransa. Baki san ƙudurinmu a kanki ba, baki san iya abin da muka shirya a kanki ba. Wai ke ba kya kishin mijinki ne? Wallahi ban taɓa jin kishi a kan kin auri mijina ba. Na san waye mijina. Zai sama miki rayuwa mai kyau irin wacce kika rasa a gidan Aminu. Kuma zai riƙe yaran nan da muhimmanci. Kuma ko ba komai hakan zai ba wa Aminu haushi, tunda abokinsa ne. Wallahi ni ba zan iya ba Hajara. Ta ya zan yi kishi da ‘yar uwata? Ba zaman kishi zami ba, Zaman 'yan uwa zami. Da yadda ta yi ta ƙoƙarin convincing ɗina na yadda da ita sai na kasa. Ni kallon mara tunani ma na koma yi mata. A ranar dai mun sha hira don sai yamma ta tafi. Washe gari sai ga ƙawata Sa'adatu. Na yi mamakin ganinta, ba ni kaɗai ba har da ƙanwata Hafiza, domin ni dai na san ban faɗa mata cewa zan yi aure ba. Rabona ma da ita tun lokacin da ta faɗa min cewar za ta yi tafiya, tafiyar da Hafiza ke labarta min cewa da Aminu ta yi ta. A al'ada ko ma na kira shi ɗabi'a, ba na iya cin fuskan mutum a kusa da shi, kamar yadda nake da saurin yarda da mutane. Komai mutum ya min zan shanye na mai da komai ba komai ba. Haka muka zauna muka sha hira da ita, dama a gidan babu wanda ya san akwai wata alaƙa a tsakaninta da Aminu, daga ni sai Hafiza ne. Hakan ya sa inna da mama suka sakar mata fuska kamar yadda suka saba tun ina budurwa. Sosai ta nuna rashin jin daɗin mutuwa aurena da Aminu, da kuma tambaya wai da suna mara zan je gidan sabon mijin nawa ko a'a. Ya ce na je da su, ni kuma na ga gara kawai na ba su a nan tunda har sun fara sabawa. Eh, kuma kin yi tunani, tunda na ji an ce saurayi ne wanda zaki aura ko? Na kalle ta da mamaki. A ina kika ji? Halimatu kenan. Ai abin duniya baya ɓoyuwa. Balantana ma kin san wannan babban sakamako ne Allah ya miki. Allah dai ya sa kyakkyawa ne kamar yadda kike kyakkyawa. Kin san ke ɗin fa matar manya ce. Murmushi ne tare da canza mata fuska. Hakan ya sa ta haɗe dukkanin zancen da yake ƙunshe a bakinta. Ta yi min sallama ta wuce har da miƙa su Amal 2000. Ni dai ko rakiya ban mata ba. Duk yadda ƙawaye da ‘yan uwa ke bani kayan gyara da tsima jiki ƙin sha ne sanin mijin da zan aura. Don haka ba zan sha abin da zai zo ya dame ni ba ko ya zame min matsala. Sai dai bana nuna wa kowa sanin cewa babu wanda ya san matsalar daga Abdulhamid sai ni. Daga ni har shi ba mu tsara yin wani event ba. Dama ni ba budurwa ba, shi ne ma ya kamata ya yi hakan, kuma bai yi ba. Wataƙila saboda shi ɗin kansa ya san bai cika cikakken ango ba, ko kuma don baya son hayaniya ne oho. Ranar da aka ɗaura aurena da Abdulhamid sai na kasa farin ciki kamar wacce aka yi wa auren dole. Wataƙila saboda na san irin mijin da na aura ne, ko kuma saboda zan tafi na bar ‘ya'yana, ko kuwa saboda ɗan uwan Abdullah na aura, wanda ya kasa ce min komai akan hakan har yanzu. Duk wata murna ta iya fuskace da haƙora, amma bata kai zuci ba. Gaba ɗaya ma sai na nemi son Abdulhamid ɗin da ke zuciyata na rasa. Da na tuna cewar baya son yarana sai na ji kamar bana buƙatar zama da shi. Duk kuwa da kasancewar bai fito kai tsaye ya faɗa min hakan ba, amma alamu sun nuna haka. A wannan ranar da aka yi wunin biki Amal na biye da ni duk inda zan je. Ba Amal kaɗai ba har da Namra. Aiman da Adnan ne kawai suke sha'aninsu, su kan ba su kula ni ba. Amal har wani sabon kuka ta tsira ba tare da an mata komai ba. Don haka tunda magariba ƙanina Zayyana ya karɓe su ya fita da ita da Namra, saboda ya ɗauke musu hankali kar su ga tafiyata. Inna da mama sun yi min huɗuba kamar yadda suka yi min a farkon daren da za a kai ni gidan Aminu. Sai abin ya dawo min sabo ina ta hawaye kamar baƙuwar aure. Baba ma ya yi min tasa bayan wacce yake ta min tun lokacin da aka saka ranar auren. Ban san abin da ya hana ni jin bana son tarewa a ranar ba. Sai na ji kamar a ce sai nan da kwana 2 zan tare. Motocin da Abdulhamid ya turo ɗauka amarya motoci ne masu kyau da tsada. Ba mota ɗaya ko biyu aka kawo ba. Motoci ne da yawa aka kawo na ɗauka amarya da ƙawayenta. Ni kaina abin har mamaki ya bani sai ka ce wata budurwa. Ko da yake a gurinsa auren fari ne, dole abokai da ‘yan uwa su yi masa kara. Hafiza, ga ‘ya'yanki dan Allah, ki kula min da su. Na san kowa yana kula da su yadda ya dace, amma zan ƙara tunatar da ke ne saboda na san halin yara da cin rai. Ta ɓangaren makarantarsa a kula min da su don Allah. Haka na faɗa Hafiza ƙanwata wacce muka fi shaƙuwa. Ina jin wani abu ba daɗi kamar ina bar mata wasiya. Dafa ni tai tana ƙarfafa min gwiwa. Kar ki damu yaya Halimatu, za a kula da su insha Allah. Allah dai ya ba ku zaman lafiya da haƙuri. Idan kika cire komai a ranki sai kiga kin saba kamar can baya. Na gode Hafiza. Misalin 9 da 'yan mintuna aka kai ni gidan Abdulhamid da ke can bayan Science. Har muka isa kafata ta taka cikin katon gidan mai kyau ban daina jin kewar ‘ya'yana a raina ba. Ba ma kamar Amal sarkin takura. Yau ko a jikin wa za ta kwana oho. Milik shadda ce a jikinsa sai farar hula. Fuskarsa na ta sheƙi kamar shi ne angon. Ga wani ƙamshin turare da yake mai sanar da zuwansa tun kamin ya iso. Abu biyu ne babu a tare da shi, walwala sai kuma ‘yan ramar da ya yi kaɗan. Da sallama ya shigo falon hajiyarsa sannan ya zauna da bismillah, kafin ya miƙa mata gaisuwa daga inda yake zaune. Sai ta amsa tana ta kallon yanayinsa da ya sauya tun sati 2 da suka gabata. Hajiya ta sai yanzu ake karyawa? Ya faɗa yana kallon kofin tiɗin da ke hannunta. A'a, yau da ɗumaman tuwo na karya, sai yanzu dai nake shan tiɗin. Bai sake cewa komai ba ya mai da hankalinsa gurin TV da ke kunne.
Baka je aiki ba yau ko kuma ba aikin ne? Zan je yanzu. Suwaiba na kai gidan Abdulhamid. Dama ta matsa min tun kwanakin baya wai tana son zuwa. Ni ne na hana ta, sai dai yau na kai ta. Har lokacin da yake magana bai kalli gefenta ba. Yana shirin miƙewa tsaye ta ce, jiya Malam Dalhatu ya zo nan. Da sauri Abdullah ya juyo ya kalle ta jin ta ambaci mahaifin Halimatu. Me ya kawo shi? Ya ce yana son ya zo ya mana godiya ne, bai samu dama ba sai yau saboda yanayin jikinsa. Dan murmushi ya kawar da fuskarsa. Baba ƙarami akwai ƙarfin hali, me abin godiya a ciki? Ai yi wa kai ne. Yi wa kai ko kashe kai. Akan me zaka ɗauki nauyin irin wannan ɗawainiya haka? Ya faɗa min daidai da ruwan da aka sha a wurin bikin nan kai ka kai. Cikin muryar da ke bayyana rashin jin daɗi ta masa maganar. Hakan kuma ba ƙaramin mamaki ya ba Abdallah ba, domin bai taɓa jin ko ganin ta hana su wani aikin alkhairi ba, musamman ma abin da ya shafi ‘yan uwa. Akan me mace za ta nuna maka ƙiyayya kuma ka ɗauki nauyin hidimarta, har da wani ɗaukan yara ka saka su a makarantar kuɗi? Ina ruwanka? Ba su da uba ne? A karan farko ta yi masa magana a tsawace tana dire kofin ti ɗin da ke hannunta da ƙarfi. Ban yi don wani abu ba Hajiya. A gabanki Alhaji ya bar mana wasiyar taimakon ‘yan uwa da mabukata. Kuma tun ba yau ba idan za a yi biki a gidan Baba Ƙarami muna yi masa abu mai nauyi. Saboda mun tashi mun ga Alhaji na yin hakan. Ba hidimar aure kawai ba. Na ga har abincin da za su cike da kanki kike ɗauka daga nan ki aika musu, balle kuma mu da muke jininsa. Ni ba alheri na hana ka yi ba. Sai dai wannan karan kayi alherin ne a gurbin da bai kamata ka yi shi ba. Akan me mace za ta nuna maka ƙiyayya kuma ka nuna mata kulawa har da ɗawainiyarka? Hajiya, idan Halimatu ta auri Abdulhamid kamar fani ta aura. Tunda ni da Abdulhamid duka ɗaya ne, kuma ta ɗaga masa hannu. Na fi ka sanin wannan, tunda da kai da shi dinni na haife ku. Ina magana ne kawai akan abin da yake a bayyane. Ni na san Abdulhamid ba san Halimatu yake ba. Ita ta jawo ra'ayinsa, ba kuma saboda komai ba sai dan kai. Haka ya faɗa miki? Ba sai ya faɗa ba, ni na san waye ɗana. Bai taɓa zo min da maganar wata mace ko sanya aure a wannan yanayin da yake ciki ba, sai a wannan lokacin. Mutumin ma da neman lafiyarsa ya saka a gaba, amma rana tsaka ya zo min da zancen auren nan? Idan ba ita ta nuna masa ba ta ya za a yi kawo wannan tunanin a ransa? Kuma ya rasa macen aure sai Halimatu, bazawara, mai ‘ya'ya huɗu, yana saurayin shi bayan kuma ba komai yake iya yi ba? Ni dai Allah ya sa tsakani da Allah za ta zauna da shi. Murmushi Abdallah ya ganin yadda hajiyarsa take buɗe wuta. Banda abinki Hajiya, Abdulhamid ai ba yaro ba ne da za a nuna masa hakan ya yadda, idan har ba yana so ba, ko kuma idan har zai cutar da shi. Ko dai menene Husaini bai dace Halimatu ta auri Hassan ba, bayan ta san kana son ta. Haka kuma ban goyi bayan Abdulhamid ya auri bazawara a aurensa na fara ba. Na ƙyale shi ne kawai saboda na lura da ra'ayinsa na son yin haka. Kuma ba na son na karya masa gwiwa saboda ya daɗe yana mafarkin aure bai samu ba. Kuma na tabbatar shi kansa bai san kana son ta ba, don wallahi da ba zai aure ta ba. Amma ai ita ba yarinya ba ce, ya kamata ta yi tunani. Idan har ba za ta aure ka ba bai kamata ta auri ɗan uwanka ba. Ko da kuwa shi ya nuna yana son ta da gaske, sai ta fasa auren ku ku duka. Da wanne Hassan zai ji? Da ‘ya'yanta guda huɗu? Ko da larurar da take gabansa? Da gangan ai ta yi wannan saboda ta ɓata zumunci, kuma ya ɓato. Abdullah ya shafa kansa tare da haɗe yawu sannan ya kalli Hajiya a raunane, ya fara magana muryarsa ƙasa-ƙasa. Jikina yana yawan bani haka. Ina jin cewar kamar Halimatu ta janyo soyayyar Abdulhamid ne ba shi ya kai kansa ba. Sai dai zuciyata ta kasa yarda da haka. Tun daga lokacin da kika faɗa min Abdulhamid ya zo miki da maganar auren, kowane dare sai na lalubo na ga ko zan hango wani abu da zai saka ni zargin Halimatu. Amma wallahi Hajiya na kasa ganin laifinta. A maimakon haka ma tausayinta ne ya ƙara kama ni. Saboda na san Abdulhamid ba kamar ni ba ne, baya son yara a rayuwarsa. Ko da ma yana son yaran ba zai ƙaunace su a lokacin da yake saurayinsa ba. Ita kuma da take bazawara ta zo masa da yara. Ga mahaifinsu ba kula da su yake ba. Sannan gidansu gaba ɗaya mata ne, mazan uku duka ƙanana ne. Ba su yi wani wayan da za su iya kula da tattalin ƙannensu ba, balle kuma 'ya'yan yayyu. Abu ne mai wahala ta samu mai kula mata da yaran yadda ya dace. Can ta matse mata, ni ina ruwana. Ita yarinya ce da ba za ta yi tunani kafin ta aikata abu ba. Ni wallahi da tana bani tausayi, amma yanzu na ji ko ganin ta bana sanyi. Ba kuma don komai ba sai don wannan wawancin da ta aikata. Ni wallahi ban so Abdulhamid ya auri bazawara ba. Kuma bazawaran ma wacce ɗan uwansa yake so. Kuma ita ta san haka amma ta yadda. Wannan karan wani dogon numfashi ya ja ya sauke. Hajiya, akwai wani kuskure da na aikata a can baya ne, wanda nake tunanin watakila saboda shi Halimatu take son hukunta ni, kuma na cancanci haka. Haba Husaini, wani irin laifi ne zai sa ta auri ɗan uwanka saboda kai? Ni ban ga cancanta aurenta da Abdulhamid ba wallahi, dan na san waye ɗana. To fa, Halimatu, tsuguna fa bata ƙare miki ba.
Dan duk inda aka ce uwar miji ba ta son ki, to biki ga gidan zama ba. Masu saurare, wani irin laifi kuke tunanin Abdullah ya yi mata? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.